Shine batun harkar tsaro da tsare rayukan al'umma. An koka kan halin taɓarɓarewar halin tsaro ɗin nan wanda ya shafi yawa-yawan jihohin da musulmi suka fi yawa a wannan ƙasa. Saboda haka an janyo hankali, an yi kira ga gwamnati kan ta tsaya ta sauke wajibinta da Allah ne ya ɗora mata kuma tsarin mulki ya ɗora mata na tsare dukiyoyin al'umma da rayukansu da kuma mutuncinsu kamar yadda aka nema, da kuma nuna kan cewa wannan tsarewar a 'yan Najeriya yana kanta ba tare da nuna bambanci tsakanin addini ko ƙabila ba. Kuma an yi amfani da wannan dama domin a daɗa ƙara nanata kan cewar da'awar da ake cewa ana kisan ƙaren dangi ga wani ɓangare na 'yan Najeriya ba gaskiya ba ne. Bal an tabbatar da bayanai wanda yake wannan majalisa ta tattara su ta yaɗa su a duniya cewa wanda suka fi kowa cutuwa, suka fi kowa jin raɗaɗin rashin tsaro ɗin nan, aka fi kowa karkashe su irin kisan kiyashi, ba waɗanda suka kai irin musulmin wannan ƙasa. Saboda haka duk da gwamnatin tarayya ta nuna kan cewa abin da ake faɗa na kisan ƙare dangi ga Kiristoci ba gaskiya ba ne, Najeriya ta ƙara nanata wannan kuma ta daɗa ƙara kira a gwamnatin tarayya ta daɗa ƙara zage dantse wajen cewar ba kawai ta hanyar fuskar a tsarin ƙarfin soja ba, bal sauran hanyoyi waɗanda yake za a bi na yin sulhu ga waɗanda suka yadda su ajiye makami su tuba, a bi wannan hanyoyi. Kuma tsarin sulhun ya zamanto tsari ne wanda za a gina shi a bisa ƙa'idodi na wato tabbatar da adalci ga dukkan ɓangarori. Labarukan ba su da daɗi. Sace-sacen mutane da ake yi da garkuwa da ake yi da su da kuma zuwa yanzu har ta kai kan cewar wato in an kama mutane, in ma ba a samu kuɗi ba saboda hanyar samun kuɗin sun ƙare, mutane talauci ya kai, sai a ƙyale su su zauna cikin yunwa har su mace a cikin wannan hali. Halin ba sha'anin babu daɗi. Saboda haka aka yi kira ga malamai kan su tsaya akan wato a ƙarfafa addu'o'i. Saboda shi wannan abu an ja hankali kan cewa duk wata da abin da Allah ya gaya mana a Alkur'ani cewa babu wata musiba da za ta faru sai saboda abubuwan da muka aikata. Mu tuba mu koma ga Allah, mu tsananta addu'a. Domin Allah ne ya yi wannan alkawari cewa idan muka nemi gafara Allah muka tuba ya zuwa gare shi, Allah zai mana afuwa ya yaye mana halin da muke ciki. Bayan sha'anin tsaro da zaman lafiya, abin da ya shafi wato abubuwa guda biyu na tattalin arziki. Na farko, gyaran garan bawul da aka ce za a yi a dokokin haraji. Mun yi alhini akan abin da ya faru domin majalisa ta tuntuɓi 'yan majalisar dokoki da 'yan majalisar dattijai kan a tsaya a yi gyare-gyare a dokokin haraji yadda zai zamanto kan cewa ba a tsananta ma talaka ba. Kuma abubuwan da duk za a yi na gyare-gyare ya zamanto abu ne wanda yake la'akari da halin da talakawan ƙasar nan suke ciki. To mun yi alhinin abin da ya faru na canje-canje da aka samu a dokokin haraji. Akan haka ita majalisa ta kira majalisar dokoki da dukkan ɓangarorin ta biyu kan cewa lallai su zo su yi wato bincike bainar jama'a wanda yake za a halarta a ga yaya aka yi gyare-gyaren da suka yi suka tabbatar aka canza, waɗanda kuma suke da alhakin yin wannan dalle a ɗauki abin da doka ta ce a yi a kansu. Wane ne ya yi ya ƙwace wannan haƙƙin da tsarin mulki ya sanya ya danƙa shi a hannun 'yan majalisa? Ba haƙƙin ɓangaren zartarwa ba ne. To wannan ai saɓa dokar tsarin mulki ne. Amma yadda ake mu'amala da al'amarin da ya faru kamar ba wani abu ba ne. Ya riga ya tafi an manta da shi. To wanda yake kuma wannan ya sanya mu muka yi kira ga cewa ai haƙiƙa ya kamata 'yan majalisa duk ma dokokin da wannan majalisa ta 10 ta yi ya kamata a koma a bincika abin da suka yi shine abin da aka sake shi a cikin bainar jama'a kan cewa wannan ita ce dokar ƙasa, ko ya saba abin da suka yi kamar yadda aka yi a cikin dokar haraji ɗin nan. Sannan abu na biyu, dangane da sha'anin kasafin kuɗi, mun lura kan cewa abubuwan da suke faruwa a kasafin kuɗi har yanzu ba a canza ba. Cushe da ake a cikin kasafin kuɗi da bayar da muhimmanci akan abubuwa wanda suke ba su ne za su kawo gyara walwalar rayuwar jama'a ba. Duk abin da ya zamanto shine zai kawar da talauci, ya inganta ilimi, ya inganta harkar lafiya, ba a nan gwamnati take himmatuwa ba wajen kasafin kuɗi. Sannan a yi kasafin kuɗi na shekara 2024, 2025, Ba a gama aiwatarwa ba. Saboda haka haka za a yi ta yi, a ce an yi kasafin kuɗi, an fitar da kuɗi, amma ba abin da za a gani a ƙasa. Kai ka ce halin da talaka yake ciki ba a san ma yana cikin wannan hali ba. Saboda haka an janyo hankalin gwamnati kan a tsaya a bayar da haƙƙin wajibi na zamantakewa. Sannan an janyo hankalin malamai cewa a ci gaba da kiran gwamnati a lokacin tafsiri da jami'an da suke harkar a tsara siyasar gwamnati ta tattalin arziki ta ɗauki matakan da suka dace don a kula da halin da talakan ƙasar nan yake ciki. A malamai su kirawo a al'ummar musulmi su mai da hankali wajen jaddada rijista ta katin ƙuri'a, sannan in sun tashi yin zaɓe su yi zaɓe na waɗanda suke ganin za su yi riƙon amana da gaskiya. Abin da ya kamata su duba kenan, ba wani abu ba, ba ɓangaranci ba, ba jam'iyya ba, a'a, wanda suke ganin za su tsaya su riƙe amana, tunda addininmu ya koyar da mu cewa shi mulki amana ne. Ɓangare na biyu shine muna kiran gwamnati kan ta yi adalci wajen sha'anin zaɓe. Akan haka ne muka yi kira kan cewa lallai gwamnati ta cire shugaban hukumar zaɓe, saboda ya fito ya nuna kan cewar yana da ɓangaranci akan sha'anin da'awar kisan ƙare dangi da aka yi. Ya tabbatar da wannan da'awa. To a matsayinsa na jami'in gwamnati babba, ya zo ya ci karo da abin da gwamnati ta kore. Saboda haka wannan zai zamanto nau'i ne na cin amanar ƙasa. To kuma shi zaɓe yana so ya zamanto mutane sun yarda sun gamsu da kan cewa wanda aka sa a ƙolin sha'anin zaɓe ya zamanto zai yi adalci. To rashin adalcinsa ya bayyana a cikin wannan. Abin da ya kamata ya yi shine ya yi murabus. In ko bai yi murabus ba, gwamnati ta yi masa murabus. Saboda duk abin da za a zo a yi na zaɓen nan, wannan zai sanya rashin aminci a cikin zukatan mutane. Gaskiya har yanzu muna nan akan bakanmu, saboda shi shugaban hukumar zaɓe bai taɓa fitowa ya musanta kan cewa wannan abin da ya ba haka ba ne. Yana nan akan maganarsa, akan ikirarinsa, bai ma ga kan cewa wannan abu ne wanda yake zai fito ya magana a kai ba. Saboda haka mu muna ganin kan cewa wanda yake da wannan matsayi, lallai ya zamanto gwamnati ta sake tsokaci, ta sake duba akan, saboda matsayi ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci. Ana so a samu wanda yake ba ruwansa da ɓangaranci, mai adalci ne, ba sani ba sabo akan abin da zai yi. To don haka me ake neman a samu wanda yake, kamar yadda waɗanda suka gabata, ana ƙoƙari a samu wanda yake an san cewa ba shi da wani ɓangaranci, ba shi da wata manufa tasa. To wannan abin da ya sa kenan har yanzu muke kan bakanmu. Muhimmin abin da aka tunkara shine batun harkar tsaro da tsare rayukan al'umma. An koka kan halin taɓarɓarewar halin tsaro ɗin nan wanda ya shafi yawa-yawan jihohin da musulmi suka fi yawa a wannan ƙasa. Saboda haka an janyo hankali, an yi kira ga gwamnati.